Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Abu Dharrin Jundubi bin Junadata Al-Ghifari. Wannan shine tarihin Abu Zarrin Jundubi ɗan Junada wanda yake garin Gifari, wanda ya zo a cikin hadisi na 18 a cikin Arba'una Hadis. Sabab takniyati bi Abu Zarrin, dalilin da yasa ake masa kinaya, nickname, da Abu Zarrin, annahu, cewa shi, wazana ragifan makbuzan, cewa shi yana auna biredi za a ce ko fulawa ko gurasa dai, wannan kayan da suka jibanci kayan fulawa. Wa wada'ahu, kuma sai ya sanya sa falahu zarran namlan sagir wa satarahu, a cikin wannan abin da yake sawa ya auna sai ya ɗaura ‘yar tururuwa ‘yar ƙarama. Summa wazanahu, sai ya auna tare da wannan tururuwar. Falan yazid shay'an, sai wannan mizanin bai ƙara ba, bai rage ba, saboda ƙanƙantar tururuwar. Faƙala, sai ya ce: unzuru ila haza, ku duba zuwa wannan, lam yazhar fi mizanin duniya, da aka ɗora ‘yar tururuwar bai ƙara daga cikin mizanin duniya ba. Wa inna mizanin lahira, cewa kuma ma'aunin lahira, abin da ake auna lada da zunubi da lahira, liyaisha bi wahidatin minha, idan aka ɗora mai wannan ‘yar tururuwa ‘yar ƙarama a mizanin lahira, to wannan mizanin sai ya motsa. Shine fa may ya'mal misqala zarratin khairan yara wa may ya'mal misqala zarratin sharran yara. Ko yaya aka ɗora wannan mizanin sai ya motsa. Faqila lahu Abu Zarri, sai kuma wasu suka ce da shi Baban Zarri. Sai wa sababu islamihi, dalilin musuluntarsa, lamma balagahu zuhurun nabi bi Makkata, yayin da manzo Allah ya bayyana a garin Makka, rahila ilaiha, sai ya zo zuwa garin Makka, wa makasa fil masjidi 30 yawman, sai ya zauna a cikin masallaci tsawon kwana 3, yantazur Rasulullah, yana jiran manzan Allah. Wa malahu da'amun illa ma'u Zamzama, ba shi da wani abin da yake ci a matsayin abinci sai dai ruwan Zamzam. Wa hadarar Rasul, sai manzan Allah ya zo zuwa garin Maka, wa tafa bil baiti, yayi dawafi a ɗakin Ka'aba, summa salla, sannan yayi sallah. Fa atahu, sai ya zo wurin manzan Allah, wa qala lahu, sai ya ce wa manzan Allah: assalamu alayka ya Rasulullah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare ka ya ma'aikin Allah. Faƙala, sai ya ce: wa alaikar salam wa rahmatullah, kai ma aminci Allah da rahamarsa su tabbata a gare ka. Fakana awwala man hayya Rasulullahi bi tahiyyatil Islam, shine farkon wanda ya gaida manzan Allah da gaisuwar musulunci. Ma'ana wannan Abu Zarrin Jundubi bin Junada din shine farkon wanda ya fara cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Manzan Allah ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Shine wanda ya kirkiro sallama a cikin musulunci. Sun mana daga shahadataini, sannan ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasalahu rasul an baladihi, sai manzo Allah ya ce mai to kai a wani gari kake? Fa ajaba, sai ya amsa masa da sunan garinsa, min Gifari, shi daga Gifari yake. Fa qala rasul, sai manzo Allah ya ce da shi Gifara, Gifar gafarallahu laha, ‘yan garin Gifar Allah ya gafarta musu saboda ita. Wannan hikima ce ta manzan Allah shi kaɗai yake da ita. Da sunan ya zo da sigar gafartawa, sai manzan Allah ya mai gafara saboda wannan sunan da yake da shi. To kaga ƙarshen hikima kenan. Kama a ce makaranta, makarantar masu alkhairi, makaranta, makarantar aikata abin alheri. To wannan kalmar ka mai da ita wata ma'ana mai kyau. To maza Allah ne ya fara yin wannan, ba kai ba. Da ya ce wannan su a Gifara yake, sai ce gafarallahu laha, Allah ya gafarta maka saboda ita. Ruya lahu, an rawaita da gare shi mi'ataini wa ihda wa thamanuna hadisan, an rawaita hadisi guda 281 a wurin Jundubi dan Junada. Kana radiyallahu anhu min awiyatil ilmi, ya kasance da Allah tabbata a gare shi yana da hadda kuma yana da tarin ilimi. Wa min alhazahadun nasi, kuma yana daga cikin wanda suke gudun duniya a cikin sahabbai. Kana yara.
Annama zada ala hajatil yawmi wal lailati la yajuzu iddikharu, cewa shi baya ƙari akan buƙatun da yake yi na nafilfili na cikin dare wanda yake taƙaita su a wurin yin su. Walamma hadartuhu alwafat, yayin da rasuwa ta kusanto masa, bakat zaujatuhu, sai matarsa take kuka ko ta yi kuka. Faƙala, sai ya ce, ma yubkiki, me yasa kike kuka? Qalat, sai ta ce, wa ma li la abki, me yasa ba zan yi kuka ba? Wa anta tamuta bi fulatin min al-ardi, cewa kai zaka mutu ba wata magada da ka bari a doron ƙasa. Walaysa laka saubun ya sauka kafna, ko tufafi baka da shi wanda za a masu tira da shi bayan ka rasu. Tuwafiya, wannan abun su ne na mata. Ita shi sahabi ne, a cikin tarihi zaka ji an ce wa zahadun nasi, yana daga cikin masu gudun duniya a cikin mutane. To amma ita tunaninta me za a bari a doron ƙasa wanda za a gora, me za a bari sutura wanda za a sa. To shi wannan sufi ne a cikinsu, shi bai ma bar wannan abu a bayan ƙasan ba, sannan bai bar tufafin da ya isa a lulluɓe shi da shi ba. Tuwafiya amun ithna wa salasuna hijira, ya rasu hijira tana shekara 32. Wannan shine tarihin Abu Zar Jundubi bin Junada.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.